Gwamnatin Najeriya ta yi afuwa ga fursunoni 8,300. Yawan amfani da kafafen sada zumunta na rage jin daɗin rayuwa, a cewar wani rahoto. Shugaba Trump na Amurka ya ce suna dab da cimma nasara a yaƙin da suke yi da Iran. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. Aƙalla fursunoni 8,300 ne aka yi wa afuwa ko rage musu hukunci a cibiyoyin gyaran hali na ƙasa tsakanin 2022 zuwa 2026, a wani mataki na rage cunkoso a gidajen yari, a cewar Hukumar Gidan Gyaran Hali ta Najeriya. Rahotanni sun nuna cewa mafi yawan afuwar ta faru ne a shekarar 2023, inda sama da fursunoni 4,000 suka amfana bayan an biya musu tara ta hanyar wani shiri da gwamnatin tarayya ta tallafa. Duk da haka, sama da fursunoni 50,000 na ci gaba da zaman jiran shari'a, yayin da gwamnati ke ƙoƙarin inganta tsarin gyaran hali ta hanyar koyar da sana'o'i da bunƙasa ayyukan noma domin sauƙaƙa dawowarsu cikin al'umma. Hedkwatar Tsaro ta Najeriya ta ce Rundunar Sojin Najeriya ƙarƙashin Operation Haɗin Kai ta gano gawarwakin 'yan ta'adda 74 bayan tsauraran farmaki a yankin Arewa maso Gabas. Sanarwar da Manjo Janar Michael Onoja ya fitar ta ce an kuma daƙile wani hari mai sarƙaƙiya da aka yi amfani da jirgin sama mara matuƙi, tare da ƙwato makamai da dama, ciki har da bindigogi da na'urar harba roka. Sojojin sun kuma fatattaki hare-hare a wurare daban-daban kamar Bama da Baga, tare da kama masu safarar makamai da kuɓutar da wasu da aka sace, yayin da aka ƙara matsa ƙaimi kan masu satar mai da sauran ayyukan ta'addanci a sassan ƙasar. Rahoton Jin Daɗi na Duniya, wato World Happiness Report, ya nuna cewa yawan amfani da kafafen sada zumunta na iya rage jin daɗin rayuwa, musamman a tsakanin matasa, duk da cewa matsakaicin amfani na iya kawo amfani. Rahoton ya bayyana cewa yadda ake amfani da kafar sada zumunta ya fi muhimmanci fiye da tsawon lokaci da ake ɗauka a kai, inda aka gano cewa amfani da shi domin mu'amala da juna na ƙara farin ciki fiye da amfani da tsarin da kafar sadarwa ke amfani da shi wajen zaɓar abubuwan da za ka gani. Sai dai rahoton ya jaddada cewa abubuwa kamar kyakkyawar alaƙa a makaranta da zamantakewa suna da tasiri mai ƙarfi wajen ƙara jin daɗin rayuwa fiye da kafar sada zumunta, tare da kira da kula da yadda matasa ke amfani da fasahar zamani. Ɗan wasan gaba na Super Eagles ɗin Najeriya, Victor Osimhen, ya bayyana cewa imanin da yake da shi a kansa ya sa yake da yaƙinin zai yi kuɗi ko da bai zama ɗan ƙwallon ƙafa ba. Ya ce tun yana cikin wahala yana tashi da misalin ƙarfe 3 na safe domin neman abin yi, yana mai cewa wannan juriya ce ta gina masa ƙarfin gwiwa da nasara. Osimhen ya kuma yaba wa kulob ɗinsa na yanzu Galatasaray, inda ya ce kulob ɗin ya zama tamkar gida a gare shi saboda irin kulawa da ƙaunar da yake samu daga kulob ɗin da magoya bayansa. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa ƙasarsa na dab da cimma burinta a yaƙin da take yi da Iran, yana mai cewa gwamnatin Iran na ƙara raunana a kowace rana. Gidan talabijin na Channels ya ruwaito Trump na yin wannan bayani ne yayin da ake ci gaba da gwabzawa tsakanin Iran, Amurka da Isra'ila, da aka ruwaito ana ci gaba da kai hare-haren jiragen yaƙi marasa matuƙi da makamai masu linzami. A nasa ɓangaren, mai magana da yawun fadar White House, Karoline Leavitt, ta ce sojojin Amurka na samun gagarumar nasara, inda ta bayyana cewa aikin da aka tsara zai ɗauki makonni 4 zuwa 6, kuma yanzu an kai mako na uku ana samun ci gaba. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Gwamnatin Najeriya ta yi afuwa ga fursunoni 8,300. Yawan amfani da kafafen sada zumunta na rage jin daɗin rayuwa, a cewar wani rahoto. Shugaba Trump na Amurka ya ce suna dab da cimma nasara a yaƙin da suke yi da Iran. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni Muhammad Jamil Ibrahim nake ce muku mu kasance lafiya.